Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Khadija Mustapha, kamar yadda kuka sani. To, yau ma na kuma zuwa muku da wani korafin. Wannan korafi kuma akan masu siya 'yan online. Sai a ce ana son kaya, mutum ya ɓata maka lokaci, ya gama maka lissafin kaya, nawa price, ka gama gaya mutum price ɗin kaya, har ma ya nemi sauki da ana rage min. Okay, to shikenan, na ba miki kaza, ina son kaza, ina son kaza. A sa ka ka dinga turo hotuna, ina son na yaro kaza, ina son an takalmi irin wannan, waye waye, turo min pictures. Sai kin gama tura pictures, kin gama tura kayan sizes ɗin yara, kin gama gaya mutum prices ɗin kaya, sai ce miki, "I will get back to you. Okay, ki dan jira." Me haka? Me haka? Idan kin san you are not ready, no need ki ce kina son kaya. Ki tabbatar cewa kina da kuɗin ki a ƙasa, sannan in kin ga abu ki tambaya, ki ce kina so, sannan ki ce kina so. Amma ki dinga ɓata mutum lokaci, shi mutum ya zauna ya ɓata lokacin sa yana ta fama miki bayani, kina ta tambayar shi. So saboda ke baki da abin da kike yi, so shi kuma da yake da abin yi, to shi ma bari ki dakatar da shi. Kin kama kin dakatar da mutum, mutum ya zauna yana ta miki lissafi, ƙarshe, "I will get back to you." Wannan irin abu ne? Idan kin san you're not serious tun farko, bai kamata ki bata mutum lokaci ba. A'a, ina son takalmi kaza, ina son jaka kaza, ina son kayan yara, ina son haɗa min set kaza, dan Allah a duba min wanda ba zai musu kaɗan ba. Sai ta gama maka duk wannan bayanin, sun gama yi gabaki ɗaya, ƙarshe suka ji maganar ma duk ma ƙarya ce. Ni abin nan yana ban mamaki wallahi. Idan ka san baki tashi siyan abu ba, kar ki bata mutum lokaci. Ke ki zo haka kawai kina zaman zaman ki, ki zo ki bata mutum rai. Don wani abin dole ne ranka sai ya ɓaci, saboda dole ka ji haushi, saboda yadda mutane suke yi, dole ka ji haushi. In baki tashi siyan kaya ba, dan Allah, ko baka tashi siyan kaya ba, dan Allah dan Annabi, kar ka tunkari mutum. Ni fa a nawa ganin kenan, shawara da zan iya bayarwa kenan. Idan kin tashi siyan kaya, to dama kin san da kuɗin ki a jikinki, yau sai ki order ɗin kaya. Amma kin san cewa baki tashi siyan kaya ba, kar ki order, kar ki bata wani lokaci. Ko kuma idan sun gama maka wannan bayanin gabaki ɗaya, the next thing ka tura account, mutum zai sa maka kuɗi, sai ka ji duk ya gudu. Me haka? Sana'a muke yi fa, ba wasa muke yi ba. In business ta zo, ai business. To a gaskiya business muke yi mu, ba wasa muke yi ba. Duk wanda zai zo ya buɗe shago ya zuba kaya, an san babu zancen wasa a tattare da shi. Kuma baka buɗe shago ba, kana sayar da kayanka a gida, ya danganta da kowa da karfinsa yake. Sannan kuma duk wanda zai tashi ya nemi na kansa shine. To amma me yasa mutane kuke da renin hankali ne? Idan baka tashi siyan abu, bai kamata ka ja mutum rai ba, ka sa mutum rai. In ma yana wani abu, ya dakatar, saboda ga customers nan, yana ga customer nan na arziki ne, kashe customer da zai zo ya bata maka rai. Neman na kai ba laifi ba ne ba gaskiya. To don Allah a kiyaye. Ni dai shawarar da zan bayar kenan. Don Allah a kiyaye. Idan har ka san cewa ba siyan abu za ka yi ba, kar ka zo ka bata wani rai. Mutum ya ɓata lokacinsa wajen, sai ka ga wani fa sai ku kusan awa ɗaya yana maka lissafi, ya sa ka ɗauko wannan, ka in turo min da kaloli in gani. Sai kin gama tura kaloli, ya gama ganin kaloli, in wannan bai min ba, da Allah kina da wani, kin kuma ɗaukowa, kin kuma tura mishi. Duk wannan abin sai an ɓata lokaci ana yin sa, ƙarshe ma ki zancen ma duk shirme ne, babu ma magana gaskiya a ciki. In baka tashi siyan abu ba, kar ka yi mana. In kana da hali ka yi, in baka da hali ka bar shi. Shi rayuwar nan fa, in mutum ya bi a hankali fa, wallahi ba wani abu ne mai wahala ba. In ba ni da shi, in addu'a Allah ya bani. Ni ma lokacin da nake da shi, ni ma sai na yi. Ai akwai abubuwa da dama da zaka gani sun maka kyau, to amma baka da yanda zaka yi saboda baka da shi, dole ka haƙura. Kuma rai ne kullum da buri, kullum da abin da in ya gani ya sabo yana so, kullum da sha'awar da yake yi. Amma wani lokacin abin yana da cin rai wallahi. Dan Allah dan Annabi, jama'a, daina wa'annan abubuwan da ake yi, dan Allah.
Ya kamata a dinga kiyayewa don Allah. In ka tashi siyan kaya, ka siyi kaya. In baka tashi siyan kaya ba, wallahi ni ba zan ma tambaya ba, saboda ba ni da kuɗin. Ko na tambaya ma ba ni da shi, kan ɓata wani lokaci. Ni a nawa shawara kenan, abin da nake gani, don Allah a kiyaye. Na gode.